Muna nan zaune sai muke samun rahoto a ƙofar mata cewa an hana baƙi shiga gurin. Ko mai dalili ba mu sani ba tukunna, amma za mu sani. Kuma a matsayinmu na gwamnati, da saninmu, da amincewanmu, da yardanmu, da goyon bayanmu, ake yin wannan taro yau a Kano. Gobe za mu wayi gari da wannan idi mai alfarma. Ina kira da dukkan masoya shugaban halitta a wannan jiha tamu su yi tururuwa gobe mu karɓi baƙinmu, mu halarci zikiri da za a yi gobe don yi wa wannan jiha tamu addu'a, don yi wa ƙasarmu addu'a a tunawa da Maulana Sheikh Ibrahim. Wannan ba gudu ba ja da baya.
Kara muku lafiya.
Ko a stadium ko a titin stadium ko a wannan birnin ko a ina muka yi wannan taro, taro ne lillahi billahi. Ko a ina za a iya yi. Kuma kamar yadda aka faɗa, taro ma an yi an gama. Yau ban ce gobe ba, ban ga wani mahaluki da zai fito akan wannan tafarki na ibada, na zikirin Allah, na tunasarwa, na nasiha, na addu'a da shugabanni, da jiharmu, da ƙasarmu, da 'ya'yanmu, da 'yan uwanmu, da matanmu, da kakanni da jikoki. Wani ya ce ba za mu yi wannan taron a jihar wannan 10 sha 10, ƙaryarsa ta sha ƙarya. Muna nan al'umma su fito iya yadda za mu iya fitowa. Mun fito ne lillahi billahi, kuma za mu yi ba fasawa. Muna fata in wani shakiyanci ne yake gudana a bayan gida ba mu sani ba, to shakiyan su saurara, shakiyan su saurara. Wannan jihar, wannan birnin da addini aka samu, da tsayawa da jajircewa akan addini aka samu. Ka yi mana komai ma iya yin shiru muki cewa komai, amma idan an taho tafarki na addini, wannan janibin da suka ɗauko ba zai bulle musu ba, ba za mu saurara ba, ba za mu bari. Muna godiya ga dukkanin wanda suka halarci wannan taro. Muna jaddada godiya ga shehunanmu da suka taho suka.